Kuwa Sheikh Dahiru Usman Bauchi cewa suna masu biyayya ga Halifa.
Wato shi Khalifa, lokacin da Allah ya sa kwanan mulkinsa ya ƙare a Kano, aka mai da shi Azare, Shehu mai gidanmu gabaki ɗaya, Shehu Ibrahim Kaula, wato sahibinsa, ya aiko da takarda, yake cewa a cikin takardar, na mai da kai khalifa ta a Najeriya da dukkan sassanin Najeriya. Duk wanda yake ji magana ta ya ji maganarka, duk wanda yake bi na ya bi ka, duk wanda yake shehunsa ne kai shehunsa ne a Najeriya. To wannan shi ne zamowansa khalifar mu, shi Sarkin Kano Murabus khalifan mu ne, shine wakilin Shehu Ibrahim yanzu a kanmu a nan Najeriya. Alaƙa ta da shi, ni kuma ɗaya ne daga cikin khalifofin Shehu ɗin, amma ina masa biyayya, shi mai gida yake gare ni, alaƙar mu kenan.
Wato ɗaya daga cikin manyan 'ya'yansa, Ambasada Ado Sanusi, ya faɗa abin da ya koya a wajen mahaifinsa.
Yana abin da zai da yake zan iya faɗa a ciki shine, wato a zama na ɗan majalisa, ko da ina ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wato ban ga wani bambanci ba tsakanina da kowane ɗan majalisa. Yanda zai ɗauke ni ko wani kenan ya ɗauki ko da daidai wa daidai, ba bambanci ko kaɗan. To wato kenan wannan shine babban abin da ke na wato na riƙe. Wato inda aiki ne wanda ni da kuwa daidai ne, wato ba bambanci a cikin wannan. To kuma banda wannan, wajen shari'a, sassan da ke shari'a kenan, ina ɗaya daga cikin yan majalisa. To muka je fada wurin shari'a. Dama tun kafin a wannan ya gargaɗe ni cewar kar ne kuskura in sa masa baki a cikin shari'a. Kar wani ya zo da kaina ishe wato kenan ina buƙatar wani taimako ko wani abin ko wata shari'a ta wani ce shi, dama kar ma fara wannan. To wannan abu guda biyu su ne wanda ba zan manta su ba.
Wato kuma ba dan an yi hakan ba, saboda ganin kusancin ku da shi a lokacin, mutane za su iya biyowa ta hanyar ka.
Ba shakka.
Kuma waɗansu waɗanda ba za a iya da su a'a ba.
Ba shakka.
Allahu akbar. Allah ya saka masa da alkhairi. To bayan Allah cikin ƙudurarsa ya yi nufin sa da tafiya Azare, tare aka tafi, kuma ana tare da shi lokaci mai tsayi a Azaren nan. Abubuwa sun faru ko a Azaren ko kuma kamar tafiya Kaulaha ko aikin haji da aka yi. Shin waɗanne irin abubuwa ne suka baka sha'awa ko kuma baka mamaki a halin da kake tare da shi, ko a Azaren ko kuma a irin tafiye-tafiyen da aka yi da shi?
Wato bai mu kuma Azare, babba abu ne ya bani mamaki ko ya bani ban sha'awa shine wato kenan irin haƙurinsa da wato imaninsa wajen wato ɗaukan kaddara, wanda ke wato duk abin da yake son bai ke kan komai ba. Wato akwai, zan iya tunawa sanda yake a wannan ya gani wata ran, wato mun yi kamar misalin wata 6 da koma can Azare. To yake ce mun na ga wato ka damu. Me shi ka me ke da dankali. Sai da shi, ai wato kenan yanzu gashi mun dawo nan an tsare mutane, ba a zuwa gurin, ba a wani ce. To ai wannan sai ga Allah godiya. Ita kenan wannan kai suka yi wa ba ni ba. Yace da saboda kowa ya zo, ni ba zai zo gona ba, gun da zai zo kai za a zo a damu a ce da kai ana kaza a Kano, ana kaza, wane ya ce kaza, wane ya kaza, wane ya kaza, wane ya kaza. Da ka kenan wannan abu babban alheri ne a gare ka. Da ka kenan wannan abu kai aka yi wa ba ni ba. Da ka kenan sai gode Allah.
A nan za mu yi waiwaye a don tafiya. Marigayi limamin Yola, Malam Nuhu, ya tabbatar da abin da Ado Sanusi ya ce.
Sarkin Kano Sunusi kuma mai son gaskiya ne, ko ɗan uwansa zai hukunta shi, ko ɗansa zai hukunta shi in shari'a ta same shi. Idan ya tambaye mu abin da shari'a ta yi, shi za mu ga masa. In mun ga masa, shi zai hukunta. Ko ɗan uwansa ne, kamar su ɗan iya Aminu, sai da ya kama shi. Da wani ɗan uwansa wai shi Bello, shi ma sai da ya matsa masa. Ya huda taga ta dubi gidan maƙocinsa, ya ce je toshe, bai toshe ba, kashi gangan ya koma Ya je makocin nasa ya koma ya kuma ƙara, ya ce shi a je a toshe lallai fursuna su je su ya biya kuɗin aikin su.
Alhaji Sayyid Sanusi, ɗaya daga cikin 'ya'yan Halifa, cewa ya mahaifinsa bai taɓa nuna bambanci tsakanin ɗansa da bara ba.
Babban abin sha'awa wajen sarki shine a duk taronmu bai baya nuna bambanci da ɗansa da baransa da bawansa da kowa, duk ɗaya yake ɗaukan mu. Kuma wani abun ma ya fi wa bare da wanda yake ɗan gidan. A kullum baya nuna wani zancen bambanci ko wannan ba ɗan gidan ba ne ko wannan ko wannan ni haife shi, to babu ruwansa.
Ko kuma ni na haife shi
Kana zaune wani lokacin kan abu ya tashi za a ba wa wanda yake ba shi ya haifa ɗin ba, kai kuma kana zaune. Kowa yadda za a iya nuna maka wani abu daban sautari.
Cewa kai kafi wani.
Kai kafi wani. To babban abubuwa kenan wato na sarki. To kuma alhamdulillah kuma wani abu da muka samu mun sami